وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana, 2 ga watan Ramadan muke ciki, wato daren 2 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1429, daidai da 31 ga watan August, shekara ta 2008. Mun shiga daren Litinin. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, mune muku ainihin sallama irin ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna sauraron mu ne kuma kuna kallon mu ne daga ƙofar gidan Alhaji Muhammad Tata Mai Kaji, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, gidan da aka fi sani da adireshin number 7 Zobe Road, Muciya, Sabon Gari, jihar Kaduna, Najeriya. Dandalin da ya shahara da Nadi Salafiya, wato dandalin Salafiya ko kuma ofishin Albani.
Waɗannan makamai guda biyu, ga yadda suka ce za su bi wajen cimma nasara ainihin a kansu. Abin da ya shafi mayar da mutane tunaninsu irin tunanin yammacin duniya, suka ce za su yi amfani ne da hanyoyi na ilimi. Za su yi amfani da littattafai da mujallu da makarantu da tarurrukan ƙarawa juna ilimi, wato seminars, workshops, paper presentations and the rest of it. Za su yi amfani da ire-iren waɗannan abubuwa domin su ga sun canza tunanin mutane. Ina fatar an gane. Dangane da hanyar da za su bi su mai da mutane kuma Kiristoci 'yan mishan, suka ce za su yi amfani da hidima da za a rinka yi wa mutane. A je a samu mutanen ƙauye a ba su takin zamani, a samu mutanen ƙauye a kai musu likitocin ido, a samu mutanen ƙauye a je a yi musu asibiti. Yau fiye da shekaru 40 da ta wuce, Turawan mishan suka yi asibiti a garin Gwarzo ta jihar Kano. Fiye da shekaru 50 da suka wuce, a ƙasar Adamawa, a Yola, Turawan mishan suka ainihin yi asibiti na mishan. Amma asibitin mishan na Yola da asibitin mishan na Gwarzo, har zuwa yau tarihi ya yi rekodin cewa Bahaushe ƙwaya ɗaya rak suka samu a Gwarzo ya zama Kirista, amma har yau ba a rufe asibitin ba. Bafulatani ƙwaya ɗaya suka samu a ƙasar Adamawa ya zama Kirista, amma har yau ba su rufe wannan asibitin ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushe ba, za su yi ta yaƙar ku har sai sun raba ku da addinin ku matuƙar iyawarsu. Amma sai Allah ya ce wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Wanda duk ya sake ya ridda, ya bar addinin shi daga cikin ku musulmi, ya zama Kirista ko ya bi wani addini daban, to babu shakka har ya mutu yana kafiri, to aikin shi da ya baki ɗaya duniya da lahira ya ɓaci, kuma ƙarshen ta shine wuta. Jama'a, wannan hanya ta farko, hanyar taimakawa mutane da takin zamani, hanyar taimakawa mutane da asibitoci, taimakawa mutane da kawo musu likitocin shanu da likitocin dabbobi, taimakawa talakawa da kawo musu abinci, taimakawa marayu da gina gidajen marayu, nursing home da makamantansu, da al'amuran da suke da alaƙa da gina makarantu na firamare da na sakandare, duk waɗannan suka ce za su yi amfani da su ne wajen cimma wannan makami na biyu na attabshir ko kuwa attansir, wato mayar da musulmi su zama Kiristoci. To ƙoƙarin tabbatar da waɗannan hanyoyi nasu, sai suka ce ga hanyoyin da za su yi amfani da su guda bakwai zuwa ainihin guda takwas. Jama'a, sai ku tsaya ku saurare su ɗaya bayan ɗaya, sannan zan zo in yi sharhin su insha Allah. Hanya ta farko, suka ce za su yi amfani da at-ta'alim, karantarwa. Za su yi amfani da karantarwa wajen canza mutane su zama tunaninsu irin tunanin Turawan yamma. Hanya ta biyu, suka ce za su yi amfani da wasa'ilul ilam, mass media, gidajen rediyo, talbijin, jaridu, intanet, satellite da makamantansu.
Hanya ta uku suka ce za su yi amfani da almar'a, mace. Mace za a yi amfani da ita as a vehicle to convey the message. Za su yi amfani da mace ta zama musu hanyar da za su isar da saƙonnin canza mutane su mai da su Kiristoci ko kuma su mai da su tunaninsu irin tunanin Baturen Yamma. Me tunanin Baturen Yamma? Lokacin shi kashi 100, kashi 95 tunanin zina ne, tunanin sharri ne. To suka ce za su yi amfani da mace. Sannan suka ce za su kawo alƙaumiyya a matsayin abu na huɗu, wato za su kawo ƙabilanci a tsakanin mutane. Sai a ce ƙungiyar Zage-zage, ƙungiyar Kanawa, ƙungiyar Sakkwatawa, ƙungiyar kaza. Bayan Allah yana cewa wa anna hadhihi ummatukum ummatun wahida, wannan al'umma ɗaya ce, wa ana rabbukum, ni kuma Ubangijinku guda ɗaya ne, fa'buduni, ku bauta mini. Sai a koma sai ya zama ƙungiyar Zage-zage mazauna Sokoto, ƙungiyar Katsina mazauna Abuja, ƙungiyar kaza mazauna kaza. Sai zama an rarraba ku, amma rarrabawar ta ƙaumiyya, ta ƙabilanci. Sannan suka ce za su yi amfani da alkhadimatul insaniyya, gudunmawa da ɗauki da agaji da suke wa mutane. Sannan na shida suka ce za su yi amfani da da'aful muslimina, raunin musulmi. Akwai musulmin da suke saboda rauni sai a je a saka musu addinin Kiristanci ma ba su sani ba. Wannan ya faru a ƙasar Bauchi, jama'a. Ina fatan kun ga wannan documentation a yadda muka kai wani tsohon Reverend Father Abuja, wanda asali sai da Kiristocin Najeriya suka ɗauke suka kai shi har ƙasar Iraq, ya je iya Larabci, gangariyar Larabci. In ya dawo sai ya yi naɗi, ya riƙe carbi, amma carbin in ka duba wurin da ku kuke sa ladani, su cross suke sawa. Sai ya riko Bible na Larabci dam, sai je ce malami ne shi, ya zo tafsiri. Saboda raunin imani da jahilai ke da shi a ƙauye da raunin sanin addini, sai a waye gari ya rinka mai da su Kiristoci da sunan cewa wai ya nemi su tafsirin Alkur'ani ne, har da majabaki. Lokacin da muka samu labarin ya musulunta, Kiristocin kan daga Bauchi suna harin su kashe shi. Shine muka ɗauke shi muka je da shi Abuja, muka je da shi wani wuri, muka zauna da shi, muka yi aikin ainihin wato tattara waɗannan bayanai kamar awa 6 a video tape. To na ga dai awa 3 daga ciki, wato kaset ɗin farko na bidiyon ya yaɗu, amma hakikanin al'amari jama'a, ni na zo da kasusuwan nan anguwan na zauna ne editing ɗin yau kamar shekara 8 da ta wuce. Hirar ta awa 6 ce, ya bayyana duk irin abubuwan da suke yi jama'a, da irin makircin da suke kullawa addinin Musulunci, da irin makircin da suke kulla ainihin musulmi. Wannan suna amfani da rauni ne na wasu musulmi. Don haka masu zuwa ƙauyuka wa'azin maguzawa, wa'azinku ya ɗauki wani sabon salo. Banda wa'azin maguzawa, ku rinka zuwa wa'azi ga musulmin ƙauye waɗanda za ka je ka samu limamin ƙauye ko iƙama bai iya ba, limamin ƙauye bai iya tahiya ba, limamin ƙauye ka same shi babu abin da ya iya na karatun Alƙur'ani daidai. Suna buƙatar ku je ku bi hanyoyin hikima ku karantar da su addini. Sannan hanya ta bakwai da suka ce za su yi amfani da ita, ita ce al'aulama. Al'aulama ita ce globalization, wai cewa yau duniya a waye gari duk a zama abu ɗaya, duniya a zama addini ɗaya ake bi, abinci iri ɗaya ake ci, sutura iri ɗaya ake sawa, yare iri ɗaya ake yi. Sun kama hanyar haka. Yanzu ku dubi matasa da yawa nan kansu ba hula. Shine yana daga cikin aulamar da ta shafe ku. Ba wanda ya zo ya ce maka cire hula, ko akwai wanda ya ce maka kaka sa hula? Ba wanda ya ce maka, ba ɗan sanda, ba soja, ba gwamnatin da ta ce kaka sa hula. Amma a hankali ne an yi tarbiyyar ka baka sani ba, har ka waye gari kai da kanka baka son hular. So da haka matasan musulmi, ku rinka sa hula ko rawani. Hula ko rawani sha'ira ce min sha'airil Islam. It is our logo, alaman mu ce, kirarin mu ne, darajar mu ce. Duk duniya babu mai sa hula sai musulmi. Ba Yahude saboda ya saba wa musulmi sai wata hula ta shegantaka, ya kokuwa ce, sai sa ta can a ƙarshen ƙeya, wai dai shi ya nuna shi fa ba irin waɗancan ba ne, shi ba Kirista ba ne da bai sa hula, shi kuma ba musulmi ba ne mai sa hula, shi tashi ta shegantaka ce. Wannan aulama jama'a zan yi bayani a kanta.
Amma abin da take nufi shine a waye gari a mai da al'adun mutane gaba ɗaya su zama iri ɗaya. Yanzu ku duba, idan aka ce ana ƙwallo jama'a daidai lokacin sallar Juma'a, na rantse da Allah duk duniya har Ka'aba sai ta rame game da mutane. Da za a sa lokacin wata shahararriyar ƙwallo lokacin hawa Arafa, wallahi wani ba zai hau Arafa ba. Mutum nawa ne suke fasa zuwa lokacin sallar jam'i yayi su ki zuwa saboda kada minti 5 ko minti 10 na ƙwallo da suke kallo? Yana daga cikin aulama ɗin. Shi yasa waɗannan 'yan siyasa da waɗannan sarakuna, idan da adilai ne jama'a, waɗannan gidajen kallon bidiyo da aka buɗe jama'a, wallahi wajibi ne za su sa a rufe su. To amma da yake ana ɗiban kuɗi ana ba DPO, ana ɗiban kuɗi ana ba 'yan sanda, ana ɗiban kuɗi ana kaiwa ne, shikenan gashi nan an basu suna ɓata tarbiyya. Kuma wai sai gobe wata matsala ta faru, wai sai a ce wai ta yaya haka ta faru? Anna hadha? Qul huwa min indi anfusikum. Ku kuka jawo wa kanku. A wai sai a ce wai an buɗe wai, amma dai wai duk yaron da yake ƙasa da shekara 16 kada a bashi. Mutum ya ɗibi kuɗi ya ba DPO, ya ɗibi kuɗi ya kama gida ya buɗe, ya sai mai, ya zuba janareto, ya yi kaza, ya yi kaza. Ƙarshe ya zan ya buɗe wai ɗan shekara 13 ya zo da kuɗi, mala'ika ne shi ya ce ba zai karɓa ba? Yaudara ce jama'a. To waɗannan abubuwan guda bakwai da na lissafo su ne abubuwan da suka ce za su yi amfani da su su yi fata-fata da matasa ta hanyarsu. Ta iya yiwuwa ka ce, shin ko muna buƙatar a mana bayani dangane da haɗari da sharrori da maƙiyanmu suke ainihin wato tunkaranmu da shi? Sai mu ce eh, Ƙur'ani yana cike da irin waɗannan. Karanta Suratul Baqara, karanta Suratu Ali Imrana, karanta Ma'ida, karanta Suratul Nisa. Allah ya bayyana makircin Yahudu da Nasara. Wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Makirci iri-iri sun yi wa musulunci, kuma Allah ya zo ya ta tona asirinsu. Sai su tattara mutane da hantsi, manya-manyan mutane a cikin Yahudanci, sai su ce ku je ku musulunta. Idan kuka musulunta zuwa la'asar sai ku ce kun yi ridda. To wace fa'ida ce ga haka? Fa'idar ita ce masu rauni daga cikin Yahudawa da ke sha'awar su musulunta sai su ga cewa ga manyan malamai ma sun shiga sun fita sun kasa. Masu rauni daga cikin musulmi waɗanda suke mu'allafatu qulubuhum, ake kamar tattashin zuciyarsu, sai su ga to ga wasu manya fa sun shigo addinin nan sun fita, anya mu mako ba za mu fita ba? Shine Allah ya ce wasu ɓangare daga cikin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, sukan ce wa jama'a su ku shiga addinin musulunci da hantsi, ƙarshe da yammaci sakaliya sai ku fita. Me yasa? Saboda waɗancan da suke cikin addinin su ma su dawo su bar addinin. Wannan makirci ne ko ba makirci ba? Makirci ne. Allah ya bayyana shi ko bai bayyana ba? Ya bayyana. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu nzurna wasma'u. Muminai in annabi na biya musu karatu sai su ce ra'ina, a ɗan saurare mu, mu ɗan fahimta, kar karatu ya yawa. Yahudawa sai suka gane wannan kalma ra'ina idan aka ɗauke ta aka koma da ita cikin harshensu na Yahudanci ta zama zagi, ta zama banza kenan. Sai su zo sadda sahabbai ke cewa annabi ra'ina, a ɗan saurara mu fahimta, Yahudawa ma sai su rinka cewa ra'ina, wai suna cewa manzon Allah kaza, suna zagin shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a kun fahimci wannan? Kun san akwai kalmar da a wani yare tana ɗaukan wata ma'ana kyakkyawa, in ta koma wani yaren fa sai ta zama zagi. Yanzu kalmar guntu a Sokoto sai ka dubi gajeren mutum ka ce kai guntun ga, kai guntun ga, sai ya zo. A Zazzau da Kano da Katsina ka ce wa mutum guntu, to yana juyowa marin ka zai, don ma'anar guntu ɓarawo. Amma a Sokoto sai ka ji almajiri ya ga gajeren mutum na wucewa sai ya ce guntun ga taho ka bakka ni sadaka albarkar Shehu. Ina fata an gane. Ya kamata ku gane ashe wannan makircin da Yahudu suka zo da shi, sun zo da shi ne don me? Don su zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan da nan sai Allah ya ce ya ku mu'mini, daga yau ku sake amfani da kalmar ra'ina, Ku rinka cewa unzurna, a dakata, a dakata mu fahimta. Daga yau kenan in aka gano mai cewa ra'ina, an san Bayahude ne. Wannan makirci ne ko ba makirci ba? Makirci ne. Daga cikin makircin sun, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya yana da wani wa'azi da zai wa musulmi, sai su yi marmaza, sai su turo baki, sai su zo gida wurin shi, sai su ce sun zo tambaya. Sai mutum uku sai su zaunar da Annabi har lokacin wa'azin ya wuce bai fito ba. Duk makirci ne. Daga cikin makircinsu, ana zuwa ana cikin karatu, sai su ce, "Ya manzan Allah, muna son mu dan gana da kai daƙiƙa minti guda." Sai su ɗauke manzan Allah, sai a fita, sai sahabbai har su yi bacci. Can suna can suna shagaltar da manzan Allah da tambayoyi, wai sun zo tambaya ne. Nan ku so suke kar dai a samu a yi karatun, ka a yi wa'azin. Wannan makirci ne ko ba makirci ba? Makirci ne. Don haka Allah ya maganin wannan makircin da muƙabalantar halin Bayahude. Bayahude marowaci ne mai baƙar rowa tsiya, ko zumbuli bai kai Bayahude rowa ba. Sai Allah ya ce, to daga yau, ya ayyuhal ladhina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Daga yau duk wanda ya zo zai ga manzon Allah, to ya ba da sadaka. To Bayahude kuma ya ba da kwabo? A sai suka watse, suka ce a to abin tun da ya zama commercial kuma ba za su zo ba. Yahudu kaji fa, za su cimma manufarsa amma su ba da kuɗi, a to ba za su yi ba. Ko zumbuli kakan marowata, haka Bahaushe ce ko, to bai kai Bayahude ba. To wannan irin ɗabi'u nasu, Allah ya rinka tona asirinsu ko bai tona ba? To jama'a, shi yasa muka tara ku yau don mu bayyana muku, ya ku matasa, Yahudawa da Kiristoci maƙiyanku ne, kuma kullum abin da suke ya za su su farauce ku. A cikin hadisi kuma, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai suna Hudhaifa ya ce, kanan nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama anil khairi. Sahabbai suna tambayar manzon Allah kullum game da alkhairi. Wa kuntu as'aluhu ani sharri. Ni ko kullum na zo zan yi tambaya, sai in yi tambaya game da wani mugun abu, game da sharri. Sai ce, makhafata an yudrikani, saboda tsoron kada sharri ya same ni. Ashe yana da kyau a rinka tara matasa wuri-wuri ana faɗakar da su, jama'a, game da makirci da sharrorin da maƙiyanmu suke nufi a kansu, wanda manufar ita ce su rusa su don su kuma su zo su rusa mana al'umma. Don haka ina kira zuwa ga al'ummar musulmi da ke saurare na da waɗanda za su saurare ni ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, don Allah jeren giyar waɗannan kasusuwa a bi a rinka saka su bayan sallolin asuba a garuruka da anguwannin musulmi, saboda musulmi ya tashi bacci rangaɗaɗau kafin wata hayaniya ta shige shi, ya ji wannan saƙo ya shige shi dangane da in shi matashi ne, to ga harin da maƙiya ke mai. Idan shi uban matashi ne ko wan matashi ne, to ya san ga irin wannan. Idan kuma shi mai tasowa ne, bai kai a ce matashi ba, to ya san cewa kafin ya fara tashi, to ga maƙiyan shi sun kwana a tsaye, suna nufin da ya fara tashi su buge shi. Saboda haka, don Allah a yada waɗannan kasusuwa ko ina daga cikin garurukan musulmi, a faɗakar da al'umma, ba don komai ba saboda ruguza matasa, to ruguza mu ne. Mawaƙi dai ya ce, alimtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi, wa man la ya'rifu sharra min alkhairi yaqa fihi. Domin wanda ya ce ina koyan sharri ne ba don in yi sharri ba, sai dan me? Sai dan in kauce mishi. Yanzu ka shiga Jami'ar Ahmadu Bello nan, za ka ga professor guda, sai a ce professor ne of criminology, farfesa ne amma akan laifi, duk wani laifi da zunubi shi kuma akan shi digiri har guda uku, har ya zama farfesa. To ina amfanin farfesa akan laifi? Yayi ne don ya iya laifi? A'a, dan ya san ya za a bullo wa masu laifi. A tsarin aikin ɗan sanda, in ana so a ɗauki ɗan sanda a bisa cancanta, to ana so ɗan sanda ya sami ilimi akan psychology. Me yasa? Saboda ya gane ɗabi'u da halaye na ɗan adam. Ba don komai ba saboda me? Ɗan sanda zai rikici da liman, ɗan sanda zai rikici da fasto, ɗan sanda zai rikici da ɗan ƙwaya, zai rikici da direban tanka, zai rikici da ɗan acaɓa, zai rikici da mata aure, zai rikici da karuwa. Haka ne ko ba haka ba? To ashe ɗan sanda yana buƙatar psychology, human psychology, ya gane yaya ɗan adam yake, ya ɗabi'un ɗan adam yake. Baka ganin ga wasu 'yan sanda nan wasu iri, su kuma 'yan sanda ne na ƙwaya, 'yan sanda ne na ƙwaya. Galibin aka tashi ɗiban su, wasu tubabbin 'yan ƙwaya ne ake ɗiba.
Don haka da sun zo suka tsaye da mota a hanyar Kaduna ɗin nan, suka kalle ka sai sako sako. Tun kafin a faɗi laifinka sai ga sun kashe mutum da mari, su ce fito da abin da ke aljihunka. Sai ka ce wahayi aka yi musu? A'a, tubabbu ne, tawwabuna ne su, da sun ga irinsu sun gane. Ina fata an gane, saboda ya zo cikin hadisin Bukhari, Annabi ya ce al'arwahu junudun mujannada. Da ka ga irinka kana iya ganewa. Ya sha ƙwaya, ya sha ƙwaya, ta bugu, ya yi marisa, sai ya tuba. Sai aka ce a zo a ɗauke shi NDLEA. Duk faratan shi sun bushe, leɓen shi ya dafe, ba inda yake da annuri a jikin shi. To da ya ga irin shi sai ce sako. Wani lokaci, wallahi wani lokaci za su baka mamaki. Sai ka ji ya ce kalbasar wando, sai ka ji ya ce farke. Yana farke sai ga ƙwaya ta zubo, sai koda mai mari. Duk ya san inda suke ajewa, every loop and corners duk sun sani. Ina fata an gane. Ashe kenan kun ga yana da kyau ɗan sanda ya gane halaye na masharranta da masu laifi. Me yasa? Dan yayi laifi? A'a, dan ya sanya zai iya sarrafa su in ya samu kanshi a halin mu'amala da su. Don haka jama'a, abu na farko da za mu fara bayani dangane da sharrin da makiyanmu suke so su yi amfani da matasanmu su rugurguza mu shine hanyar ta'alim, hanyar karantarwa. Makiyanmu sun san cewa ilimi yana da daraja a wurinmu, kuma koyan karatu da koyar da shi yana da daraja a wurinmu. Ba don komai ba saboda irin yadda makiyanmu suka yi nazarin tarihinmu, suka ga yadda musulunci ya haɓaka. Jama'a, 80% of the world scientists musulmi ne. Kashi 80% na malaman kimiyya na duniya musulmi ne. Yayin da Turawa suka je suka samu wannan ilimin a makare, a makare daga baya, sai da musulmi suka shekara 500 suna dealing da formula na physics da mathematics da sauran sciences, sannan Bature ya san akwai wani ilimi a duniya da ake kira science. Bayan manya-manyan malamai irin su Ghazali, irin su Firyabi, irin su Ibn Sina sun zo sun yi rubutu a kai. Amma da Bature ya zo yi wannan karatun, saboda hassada da ƙiyayya, wai ma kada ya rinka references da sunayensu, ya ce Gazali ya ce kaza, Fargani ya ce kaza, Ibn Sina ya ce kaza, Razi ya ce kaza, sai ya biya lalata musu sunaye. Yanzu kamar Imamun Razi, in kana karatun physics sai ka ji ana cewa Rhazes. Sai ka ji an ce this formula is been defined by Rhazes. Rhazes, waye Rhazes? Shine fa al-Imamu Fakhruddin Razi, mai littafin at-Tafsirul Kabir. Tafsirin shi mujalladi 15 ne. Malamin musulunci ne, amma malamin kimiyya ne. To da suka ga sun ci amfanin shi, to kar su bar sunan shi a ce Muhammad Fakhruddin Razi ya ce kaza, sai su ga suna hasadan musulunci, sai suka canza sunan. Ibn Sina sai suka ce Averroes. Averroes, yanzu don Allah kana karatu akan medicine kaji an ce Averroes, za ka yi tunanin Averroes musulmi ne ko Avicenna? Amma Ibn Sina ne, Ibn Sina. Haka suka bi suka lalata komi da ya shafe mu jama'a. To yayin da suka gano wannan ilimi yana da daraja, koyon karatu da koyar da shi yana da muhimmanci a wurinmu, sai suka ce to a bullo mana ta karatu. Dama idan makiyinka ya gane weak point ɗinka, abin da kake saduda a gaban shi, sai ya ce bari ya amfani da wannan abin ta hanyar ka ko. To da aka gane in aka ce ilimi, to musulmi na kwaɗayin ilimi, musulmi na son ilimi, sai suka ce to ga hanyoyin da za su bi. Suka ce na farko, sun yi nazari, jami'o'in da aka kafa a ƙasashen musulmi sun gaza daga yi musu aikin da suke so. Misali, Jami'ar Ahmadu Bello nan, a 1976 zuwa 78 aka turo wata kyakkyawar baturiya falleliya, ta iya, ta ƙware, ta goge, ga ta da kyau da sura. Sai ta je ta sawo riga shara-shara, ta zo tana karantar da ɗalibai a ABU. Ta juya baya tana kada jiki tana rubutu, hankalinsu na tashi. Sai ta dubi ɗalibi musulmi mafi ƙoƙari, sai ta ce in an yi assignment a bashi ya kawo mata. Sai zo ya same ta. Sadda zai zo ya same ta a gida, ita kaɗai ce, ta haɗa girki kyakkyawa. Sai je ya same ta kuma ta sa wata irin musisi, Wadda wannan musisin kamar ma ba ta a jikinta, tsirara ta fito ƙarara. Sai ta zo ta zauna, ta nemi shi maraba, ta miƙo mai hannu su gaisa, sai ji gaba ɗaya imanin shi ya tafi. Ta haɗa mishi haɗaɗɗen girki, dama ga student da yunwa, duk inda ka samu student a yunwa yake. Da student da almajiri duk matsayinsu ɗaya, sai dai wannan yana wanki ne, wannan baya wanki kawai, amma duk matsayinsu ɗaya. Saboda haka ya ci abinci lafiyayye, sai kawai sai ta tafi, sai ta kwanta a ɗaki, sai ta kwala mai kira. Yana shigowa sai ganta daga ita sai gajeren wando, ta buɗe cinyoyi da nono sharshar. Sai ta ce mishi ya zauna mana, "Relax, what can I offer you? Me kake son kawo maka? Tashi ka ɗauko da kanka." Sai kana jin kunya, sai ta tashi, sai ta kama hannunka. Daga haka ba zai fita ba sai ya yi zina da ita. Yayin da ta koyar da shi wannan zina, ta koyar da 'yan matan musulmi kuma irin wannan shigar tata, sai ta ɗage, sai ta koma ƙasarsu. Wannan yaron sai dawo yana neman irin wannan 'yan matan. Dama abin da ta zo yi kenan, ba karantar da physics ko engineering ba. An yi wannan a ABU. A Jami'ar Bayero, daga 1982 zuwa 1984, aka samu wani Professor Brown. Professor Brown ɗin da aka same shi kuma ya zo ne don ya kawo aƙidar babu Allah, babu addini. Ni da shi yake gaya mini yau shekara 2 da ta wuce, shine cewa addini an kawo shi ne kawai don a dankwafe talakawa daga zaluncin da suke, a ce ku haƙura, duk zaluncin da aka yi muku akwai wata wuri mai suna lahira, za a biya ku. Don haka su Professor Brown aikin su shine su zo su kawo wa 'ya'yan musulmi da suka tafi Jami'ar Bayero, za su karanta political science, za su karanta sociology, za su karanta mass communication, za su karanta kaza, a tayar da su akan tunanin babu Allah. Sai suka dawo suka yi nazarin cewa to duk da irin waɗannan Yahudawa da suke turowa cikin jami'o'in ƙasashen musulmi, amma jami'o'in sun gaza. Domin me? Islam Only da aka yi a Najeriya 1978 ko 79, daga ina ya taso? Daga Jami'ar Bayero aka zo aka haɗu a ABU, aka yi, aka cika Zariyan nan, aka kewaya duk kotuna, aka kori alƙalan gargajiya, aka yaga constitution, aka ɗauko ƙur'ani aka sa, aka bi aka rubuce Zaria Islam Only. Yau shekara 30 aka yi haka. Shin jami'o'in da suke fitar da ɗalibai irin waɗannan, za a yi sa ran kenan nan gaba waɗannan ɗaliban za su ɓata? Ba za a sa rai ba. Don haka sai suka ce waɗannan jami'o'i sun gaza, to a zo a buɗe wasu irin sabbin jami'o'i da wani sabon salo. Shine sai a buɗe jami'a, sai a ce Abti American University, American University Beirut, Cairo American University Egypt. Ma'ana jami'a ce ɗan ƙasar ku ko 'yan ƙasar ku za su je su haɗa kai da Turawa, sai a zo a buɗe jami'a. In aka zo aka buɗe jami'a, sai a ce to ita wannan jami'ar ɗan ƙasa ne ya gayyato a zo a buɗe ta, amma fa Turawa ne ke gudanar da komi nata. Irinta ta farko da aka yi a nan arewa ita ce wadda aka yi a Yola. Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya haɗa kai da Turawa ta hanyar wata mata tashi da ta ce wai ta musulunta, Jennifer, ta zama Jamila, girman America ce, 'yar ƙabilar Ikwere daga Rivers State. Ta ce ta musulunta kaza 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 kaza, shikenan ta je ta gayyato Turawa, aka zo aka haɗa, sai aka ce an yi Abti American University. Wannan jami'ar yanzu da nake magana ɗin nan, Professor Brown yana karantarwa a cikinta, wancan Professor Brown da na ce muku na Jami'ar Bayero. Da ya 2006, yau shekara 2 da ta wuce, ɗalibai musulmi da ke jami'ar sai suka aiko mini da gayyata in zo in yi musu wa'azi irin wannan lokacin farko-farkon watan azumi. Je na tara su ne musu wa'azi, sun bani topic akan zan yi musu wa'azi ne akan azumi. Amma da na je sai suka kira ni gefe guda, suka ce malaman su Turawa sun ce suna so su zo su zauna su ji laccar, ko zai yiwu a ba su? Sai na ce eh, za a ba su, ai Musulunci ya yana inviting kowa ya zo ya ji. Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki stajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan wani daga cikin arna ice maka yau na ji kuna da wa'azi, zan zo wurinka dan Allah in shiga alfarmaka ka kai ni in ji wa'azi, ko da a masallaci ne zaka ɗauke shi ka je ka kai shi ya ji wa'azi, sai dai masallacin Makka ne ko na Madina, amma ko ina ne zaka iya ɗauka shi ya je ya ji wa'azi. Kuma in ya gama jin wa'azi a kai shi har gidan shi ya zama cikin aminci, Dan kai ce ya zo ya ji wa'azi an sace mishi mashin, ya zo ya ji wa'azi an yi mishi kaza. A'a, a kai shi har inda yake da aminci da kwanciyar hankali. Don haka na ce musu su shigo. Suka shigo da president da wane ne wane ne na makarantar suka zo. To da na ga ga manya-manyan arna Turawa sun kewaye mu, sai na canza laccatawa, sai na ce to laccar ina so zan yi ta ne akan rukunan Musulunci. Don haka na tsaya ne sharhi akan arkanul Islam sosai, sai na ba da muhimmanci akan kalimatai shahada. To da na gama shine har shi wani daga cikin professors ɗinsu ya ce laccan nan ta burge shi, kuma yana roƙona ko zai yi in bashi kofin. Sai na ce ga ta nan, na bashi. Kuma na faɗa musu ga website inda muke tattara duk abin da ya shafi Musulunci da Turanci, na ce su duba sultan.org. To a nan ne shi Professor Brown sai ya miƙe yake cewa to ya yaba da wannan laccatawa, sai dai kuma kaico, shi ya zo nan Najeriya ne da wani saƙo saɓanin irin nawa. Sai na ce wani irin saƙo? Ya ce su suna ganin laccoci game da cewa addinin Musulunci shine gaskiya ko addinin Kirista shine gaskiya, ya ce waɗannan laccoci duk shirme ne, kuma su suke jan fitina a duniya. Yanzu ana son ne a mayar da mutane su manta da bambancin addini, kawai su ɗauka cewa dukkansu gaba ɗaya ɗaya ne. Sai na ce musu to da ya gama, don muna tattaunawa ne ta ilimi ba irin kayaniya ce, da ya gama ya bani dama in yi magana, sai na ce to gaskiya ne, wannan saƙon da yake ɗauke da shi shine kuma asalin kafirci wanda Allah ya turo annabawa don ya rusa shi. Don haka ni kuma na zo nan don in rusa irin wannan saƙon nashi. To sai muka yi establishing cordial relationship, ya bugo mini waya, in bugo mishi waya, yi mini email, in yi mishi, muna tattaunawa. To har Allah ya taimake ni na gamsar da shi, ya fara login onto that site, yana duba wannan sultan.org. To sai fa ya zo ya fara samun abubuwa kuma yana gamsuwa. To ran nan dai har ya fara cewa yana buƙatar ko za mu haɗu. Na ce mishi ba na Yola yanzu, ina Zaria. Ya ce Zariyan nan ina ce? Na ce tafiyar wajen awa 10 ne tsakanin ni da kai. To ala ayi halin dai har yanzu akwai correspondence tsakaninmu, wato ya rubuto mini, rubuto mishi. Ina fatar Allah ya sa wata ran Professor Brown zai musulunta, ba don komai ba domin duk wata ƙarya dama su ne suka yi ta, ba wai sun karanta ba, dama su ne maƙaryatan. To yanzu muna ta ƙoƙarin yayi ta karanta abubuwan gaskiya ne game da Musulunci. To yanzu abin da muke cewa, ire-iren waɗannan jami'o'in da Atiku Abubakar ya kawo Najeriya, waɗannan jami'o'in sharri ne wanda aka yi nufin a tarbiyyanci 'ya'yan Musulmi a ciki. Don haka a cikin laccata duk da na gama, na ce kuma ina kira zuwa ga hukumar wannan makaranta, don ta hana a yi masallaci, ba a yin sallar jam'i, duk wani mazhar daga cikin mazahir diniya babu, kuma 'ya'yan Musulmi su suka fi yawa. Kuma abin takaici, 'ya'yan Musulmin da suke 'ya'yan 'yan siyasa da 'ya'yan manyan mutane, domin registration fee na shekara guda na makarantar naira miliyan 2 ne, yau shekara 2 ma da ta wuce ba, kuma a dola ake biya ba a naira ba. In ka juya naira miliyan 2 na Najeriya shine zai baka kuɗin registration fee na shekara. Kaga sai 'ya'yan manya, yayin da kai dan talaka 100,000 ma ya ishe ka ka gama jami'ar gaba ɗaya. Shi kuɗin biyan shekara guda ma kaji. Kuma hatta abincin da suke ci, jama'a, ba ma ko nama ba sa ci na Najeriya, ko shinkafa, komai daga waje ake kawowa. To wannan hikimar kafa waɗannan irin jami'o'in ita ce dama a kafa jami'o'i da za a ba da ilimi na musamman, 'ya'yan masu mulki da 'ya'yan manya su je su yi, waɗanda nan gaba su ake sa rai za su zama shugabannin jama'a. To in ya zama 'ya'yan da aka ba su muguwar tarbiyya ta ilimi irin wannan sun waye gari sun zama shugabannin jama'a, jama'a, wane irin sharri kuke tunanin za a fada a wannan lokaci? Kun ga ɓata matasan da ake sa rai su zama malaman jami'o'i da 'yan siyasa da sarakuna. Don duk wani sarki da ya kai ya komo a arewacin Najeriya, za ka ga ko yana da ɗa ko yana da 'ya a cikin wannan jami'a ta Apti American University. Wato za a waye gari wata rana wani ɗa da za a ce mai martaba sarki kaza graduate ne daga wannan university kenan, kuma an yi grooming ɗinsu, an tarbiyance su akan tunanin babu addini, sallah ba ta da muhimmanci. Wannan kun ga amfani ne da me? Amfani ne da hanyar karantarwa wajen juya mutane su ɗauki tunani irin nasu. Allah ya kiyaye.
A shekarun baya mun yi fama da wasu makarantu, jama'a, waɗanda ake kiransu missionary schools. Misali, makarantar St. Teresa, ga ta nan a nan Aminu LEA, wadda yanzu ta zama Aminu LEA, da makarantar Mayanka, duk waɗannan makarantu ne na missionaries. Makarantar Methodist da St. George's da wane ne wane ne, duk waɗannan makarantu na missionaries ne lokacin a nan Sabon Garin Zaria suke. Na haka mafi yawancin waɗanda suka yi makarantu shekaru 30 zuwa baya, duk sun yi makarantu ne a irin waɗannan makarantu na missionaries. In gari ya waye, in aka zo assembly, fada zai biya shafa muku baƙin gawayi a fuska, sai a rufe ido a yi "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, give us this day our daily bread." Sai a ce "Amen." We don't need this in our midst. Ba mu buƙatar wannan a cikin rayuwarmu. Don haka da aka zo aka yi revolution over these schools, aka yi introducing ɗin Islamic system of opening the prayers. 'Ya'yan musulmi a karanta Fatiha, a yi salati, a yi addu'a. Su kuma waɗancan ɗin su je su rufe ido su faɗi "Thy kingdom come", su ce "Give us this day our daily bread." Haka ne ko ba haka ba? To, makarantar Kufaina College, ko kun san cewa makarantar mission ce? Yara nawa ne da suka yi Kufaina College a shekarun baya suka waye gari an lalata musu imani? To, duk ire-iren waɗannan makarantu sun so su yi amfani da su ne wajen canza tunanin mutane da kuma ɗabi'un mutane. To, a lokacin da suka ga an rufe waɗannan irin makarantu a nan, kafin irin waɗannan jami'o'i irin na su Atiku su fara zuwa, jama'a, shine suka kawo fikira a rinka tura 'ya'ya su tafi Ingila da Rasha suna karatu. Wannan shi ya haifar da shugaban ƙasar da muke da shi yanzu ya tafi ƙasar Rasha ya karatu. Da ya dawo, sai dawo da aƙida ta 'yan ba addini. Akwai HOD ɗinmu, Dr. Gabriel, a Unijos. Ban san ko shine HOD har yanzu ba. Dr. Gabriel, me ya faru? Inyamuri ne, ya tafi ya je PhD shi a can Russia. Da ya dawo, sai ya dawo kawai da tunanin babu Allah. Shi yasa wani lokaci an yi rikici a Jos na musulmi da kiristoci, na buga mishi waya, ina son ji me yake faruwa. Ya ce irin mutanen ku ne masu magana addini ɗin nan da kiristoci da sauransu suka yi faɗa, suka kakkashe junansu. Ya ce, "I have been telling you people, you are wasting your time." Shi Dr. Gabriel, ban san ko ya zama professor ba yanzu, ba addinin Kirista ba addinin Musulunci, duk ɗaya ne kawai. To, lokacin da shugaban ƙasan nan na Najeriya na yanzu ya dawo ƙasan nan, yana karantarwa a CAST, College of Art and Science ne ko wane ne, CAST dai, gata nan kusa da Barewa inda take Nuhu Bamalli. A wannan lokacin, jama'a, ko sallah baya yi. Muna ji ana cewa Umaru Musa Yar'Adua, sai muna cewa irin maguzawan Katsina ɗin nan ne. Saboda me? Da gajeren wando yake zuwa lecture, da canvas, da T-shirt, da hana sallah. Ya kawo bakin gilas ya nada, ya dora daidai lokacin sallah. Masallacin nan da ka gani na cikin poli yanzu na wajen gate, a nan ake sallah. Daidai lokacin sallar sai tafi idda library din yake yanzu, sai je zauna. A lokacin Brahma Guarana yake sha, yana shan Brahma nan kuma ga daga ya riƙe ganye wiwi. Ba abin da ya shafe shi da sallah. Saboda me? Saboda sun je sun yi karatu, an lalata musu tunani. To, duk irin wannan amfani ne da me? Amfani da karantarwa da neman ilimi da musulmi ke yi, sai a je a lalata musu tunani ko a lalata musu ɗabi'a. Don haka, don Allah ka karanta sharhin littafin Riyadu Salihin, sharhin hadisi na biyu, a inda malamin, ko sharhin hadisi na farko, a inda Malam Uthaymin ya magana dangane da hijira. A nan ne ya kawo haramcin zuwa ƙasar kafirai don neman ilimi, sai in ya zama da larura, wadda zan zo in yi wannan magana a yanzu insha Allah. A nan, kafin mu tafi da nisa, jama'a, kun ji hanya ta farko da suke so su yi amfani da ita wajen amfani da karantarwa a lalata matasa. Yanzu don Allah jama'a, matashin da ya waye gari ya je ya yi masters ko ya yi PhD, Ya dawo ƙasar shi da tunanin cewa babu Allah. Yau shekara nawa? Wannan magana da nake yau shekara 30 ce fa. Sai waye gari yau shine shugaban ƙasar Najeriya. Idan ya ce bai damu da harka addini ba, za ku yi mamaki? Dama shine manufar tasu. Waɗannan matasan aka lalata su. Misali, shekaru 30 in suka ƙaru akan ɗan shekara 25, shekara shi nawa? 55. To ya wayi gari ya zama shine shugaban ƙasa, wanda ya tashi da tunanin cewa addini bai da wata daraja, bai da wata kima. Akwai haɗari ko babu haɗari? Don haka waɗannan matasan da kuke gani, jiya na yi wata magana na ce kuna rena su ne, kuna ganin matasa ne. Nan gaba su ne suwa? Su ne limamai. Nan gaba su ne suwa? Su ne ladanai. A cikinsu za a fitar da sarkin musulmi, a cikinsu za a fitar da limamin Arafa, a cikinsu za a fitar da wane da wane. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Idan aka lalata su, nan gaba ana da lalatattun dattawa ko ba a da su? Je ka ƙasar Misra ka tambaye su labari. A ƙasar Masar in aka zauna za a ɗaura aure, jama'a, za ka ga wani yanayi ne ba irin yanayin da ka saba gani namu ba. Munan aka ce za a ɗaura aure, duk 'yan iska, 'yan iska koma gefe suke, ba sa bayyana ko? To a ƙasar Misra, tun daga limamin har ladanan har kowa da kowa, masu karɓe da masu bayar da auren, billahi lazin aka zauna za a ɗaura aure, sai kai mamakin cewa zaman caca za a yi. Dan za a ga wasu gangariyan 'yan iskan dattawa ne masu kama da Ojukwu, kowa ya sawo hular shi na sallah, wannan yana shan tunkura, wannan yana abin nan. In aka ce to bismillah mana daura aure, sai a ce ai ga limamin can, tunkura shi ne bata kare ba, wai tabar shi ce bata kare ba, yana dan karasa ne a gefe, yana zuwa dan saurara liman bare ya dan karasa tabar shi tukuna, sannan ya zo ya daura aure. Ana zuwa sai ku ga haka haka, ce Allahumma salli ala Muhammadu sallallahu, wai Allahumma salli ala Muhammadu sallallahu, ya gama shan taba, kaji dan iska. To irin waɗannan dattawan irinsu ake so a samar mana, jama'a, domin a ƙasar Masar ɗin ma an yi tarbiyyarsu ne suna ƙanana suka lalace. Ba za ka yi mamaki a ƙasar Masar ka ga limamin Juma'a ya hau mimbarin Juma'a da coat da necktie ba, kuma ya share gemun shi, kai ka ce reverend father ne, kuma shine limamin Juma'a. Kuma da ya hau ya ce, "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, inna zalzalata sa'ati shay'un azim." In ka daga kai sai ka ga tafkeken fasto ne kawai, sai ka ce daga ina karatun yake fitowa? Ashe liman ne. Sai ka ce to Allah ya kiyaye. Shine plan din nasu, jama'a, abi a canza al'adunku. Yanzu kun ga sun canza mana al'adu. Dan musulmi ya rinka yawo da shirt, dan musulmi ya shiga masallaci da shirt. To ana nan wata rana sai ka ga tambarin wani kafiri ne a jikin T-shirt ɗin shi, sai ga ya wuce masallaci, kuma kuna kallon wannan kafiri kuna kabbara. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Yayin ruku'u ko yayi sujuda, sai ga golan shi ya burtso saboda wandan matsatse ne, kuma ita T-shirt ɗin ta tsaya iya kwalar wandan ne. Haka ne ko ba haka ba? A cikin masallaci kuna kallon golan musulmi. Ko ba haka ba ne? Haka ne, haka ne, haka ne. Kaga al'amari ya lalace. Ina fata an gane. Duk wannan suna yi ne a hankali su canza muku tunani, su lalata ku. Don haka don Allah gobe a yi bikin ƙona shirt a garin nan, a tattara shirt da T-shirt duk a ƙona kafirai. Kowa ya ɗinka riga irin ta sahabbai, kowa ya gyara kanshi, ya rawani ko kuma ya sa hula, a ganka da shiga irin ta musulmi. Jama'a, sadda aka zo za a gina ganuwar Zaria, don ku gane dattawan da suka zauna garin nan mutanen kirki ne. Wani dattijo da aka ce mishi to ai baba za a aiki ne, sai ka cire babbar riga da rawani da jamfa ya kamata, ya ce tsirara za a yi aikin? Ilimi ba fa ilimin addinin musulunci yake magana ba. Duk sanda ka ji maganar dan boko yana cewa ai yara ba su damu da karatu ba, ai yara ba ilimi kaza kaza, me yake nufi da ilimi? Ilimin boko, ba ilimin addini ba. Don haka gaba ɗaya an kawar da alƙibla game da cewa musulunci ma yana da ilimi. In ba ku manta ba, laccar da ne 1996, yau shekara 12 kenan, a Kongo Campus akan aljanu, wani ɗan boko ya saurare ta Abuja. Borno ya ce ya Sharhi. Ya ce to ya ji yadda nake fisisin abubuwa, wai shi yana mamaki a Musulunci akwai ilimi. To shine sai ne mai hikima, muka shaku da shi wata ran, sai na ce ya kamata ya kawo mini ziyara. Da ya zo ku, sai na jefa mishi da katifa tsakiyar littafai na, na ce to ka kwana nan. Ya ce nan ba ina sai da littafai ne. Na ce na karatu ne. Na ce ka taba ganin boko yana da waɗannan? Ya ce a. Na ce to na baka amsa cewa a Musulunci akwai ilimi, duk abin da kake tambaya akwai shi a nan. Ya jama'ar Musulmi, an takura karantar da addinin Musulunci gaba ɗaya. Gwamnati ba ta ba da gudunmawa, haka ne ko ba haka ba? Gwamnati ba ta ba da gudunmawa. In ma ta ce za ta ba da gudunmawar, jama'a, yaudara ce ake yi. Sai a ce an kafa ƙungiyar malaman allo, an kafa ƙungiyar malaman Islamiyya, sai 'yan boko da 'yan siyasa sai su je su ware miliyan 100, sai a zo sai a raba muku 50,000, sai ku fito ku yi ta salati a jakan magori: ai wannan gwamnati gwamnatin kirki ce, ai tun zamanin Dan Fodiyo ba a sami irin wannan ba. Nan an yi kwangila da ku, malamin allo kana zaune a zaure, sun ci haram da kai. Ina fata an gane. Sannan da kyamatar da mutane game da karatun addinin Musulunci. Misali, idan ka shiga Jami'ar Bayero kaga mutum yana karatun Arabic ko Islamic studies, in ka tambaye shi me kake karanta, sai ce yana karanta education ne, ko yana karanta pharmacy, ko yana karanta kaza. Kai, akwai ɗalibin da ya ce zuwa yake sai littafi na engineering, sai rinka tafiya ainihin yana ɗaukar lecture a wurin 'yan engineering, amma fa yana yin menene? Yana yin Islamic studies ne. Sai a kyamatar da kai abin da kake karantawa. In aka zo ana hira, wani me kake karanta? In ya ce ina karanta business admin, sai ku ga yana faɗe da ƙarfin jiki. Wane kaifa? Sai ce ina karanta accounting ko accountancy. Wane me kake karanta? Sai ce ina karanta information technology. Wane kai kuma me kake karanta? A ni ina karanta pharmacy. Wane kai kuma? Sai ce to ai mu dai kan insha Allah wallahi to mu muna IIS ne. IIS suke cewa ko menene? Sai ma a faɗi sunan wai in abbreviation, IRS, Islamic Religion, ISS ko IRS. Sai ɗan yi abbreviating, wai ma yana kyamai ya faɗa, yana an kyamatar da shi ne. Har sai aka waye gari wai jami'o'in Najeriya an kaga mutum ya tafi karanta Islamic studies, wai ya rasa abin da zai karanta ne. Har wannan tunanin ya shiga mutane, ko ba haka ba ne? Sai ka ga mutum wai ba zai zage ya ce zai je karanta Musulunci ba, wai in ya rasa. Aka lalatar da abin jama'a. Wannan babu shakka jama'a sharri ne. Yanzu ku dubi yaron da yake Commercial College, da yaron da yake Demonstration Secondary School a anguwan nan, da yaron da yake zuwa haya Islam, sai ka ga wancan yana da ashu'uru bin naqas. Shi da ke zuwa yana karatun haya Islam, sai ka ga yana nuna yana jin na ƙasa. Don haka ba zai goge rigar shi ba, ba zai goge wandon shi ba, ba zai wa takalmin shi shushaina ba, ba zai gyara hular shi ba, ba zai buroshi ba. Keken shi ma sai ka gan shi wani kacakulan keke, wai shi Islamic studies yake karantawa. Haka ne ko ba haka ba? Hulai zai ga ya ja ta kawai, ya karya ta, ko ina ma ta tafi. Duk wannan jama'a kyamatar da addinin Musulunci ne da aka yi. To a ƙarƙashin wannan ne muke cewa akwai buƙatar jama'a sai an tsaya an yi nazari a ƙarƙashin wasu shawarwari waɗanda ainihin za mu kawo. Daga cikin waɗannan shawarwarin da za mu kawo jama'a, babu shakka lallai ne a dawo da darussa na addinin Musulunci kimarsu da darajarsu ta hanyar mutunta makarantun addinin Musulunci, mutunta malamai na addinin Musulunci. Ba wai ya zama sai mutumin da ya gaza ko ya gaji ko al'umma ba ta buƙatar shi, ko mutumin da ya rasa me zai karanta shi zai je karanto Islamic studies ba, ko kuma waye zai karantar da Musulunci shine wanda ya rasa menene zai yi a duniya sai je zama ina karantar da addinin Musulunci. Yanzu ku duba, me yasa da ladanci bai da daraja a ƙasar nan? Kun san cewa a Musulunci kiran sallah ya fi limanci ladanci, ya fi limanci lada? Kiran sallah ya fi limanci lada. Karanta littafin Al'azkar na Imam Nawawi. Hasali ma malamai suka ce ko ina ana faɗin falalar ladani, amma ba idda aka taɓa faɗin falalar liman. Kullum liman sai a ce liman ma matsala ne, in bai hankali ba ma sallar shi ba za ta wuce kan shi ba. Ina fata an gane. Amma me yasa da samari ke kyamar ladanci? Da kuna ganin samari na kiran sallah? A'a, sai mutumin da ya gaji ko ya gaza, ba shi da aikin yi, sai rinka zuwa jikin masallaci yana zama.
Ya gyara butoci, ya share masallaci tun da bai da aikin yi. Da lokacin azahar yayi, ya zo ya rungumi bango yana kiran sallah, "Hayya ala sallah, hayya ala." Haka suke kiran sallah a da, haka suke kiran sallah, haka suke kiran sallah a da. Wallahi haka suke kiran sallah. Saboda me? Ya gaji ko ya gaza, ya gaji ko ya gaza, ba shi da abin yi. A ƙarƙashin wannan jama'a, don Allah, yanzu da aka samu matasa suna kiran sallah da sauti mai daɗi, saƙon kiran sallah na isa ko baya isa? Yana isa. Yara ƙanana da ke tasowa suna sha'awar kiran sallah ko ba su yi? Suna yi. Limamai irin na dawa yake sha'awar ya zama irinsu? Ba su iya karatun Fatiha ba, ba su iya ɗamula hannu ba, ba su iya faɗin radi ba. Sai ka ji lima ya ce gairil magarubi alayhim wala ralin amin, sai ga girgiza kai kamar jangwala gwada. Ba a buƙatar wannan jama'a, ba a buƙatar wannan. Yayin da aka zo aka samu limamai yanzu a ƙasar mu, limamai waɗanda suka iya karatun Alƙur'ani, jama'a, tsakani da Allah, yanzu abin yana ƙarfafan matasa ko bai ƙarfafan matasa? Yana ƙarfafan matasa. Alarammomin mu a da da yawa ba su iya karatun Alƙur'ani ba. Kama tashar gidan rediyo a da ka ji Malam Ɗan Sitti, bai iya karatun Ƙur'ani ba. Da aka zo aka samu wata yarinya ta zo, Aisha, ba ta wuce shekara ta 16 zuwa 17 ba. Da ta zo ta fara karatu, gaba ɗaya sai ta rikita Kanawa. Don haka a jihar Kano aka fara magana akan a zo ana gyara karatun Ƙur'ani, a zo ana magana gasa karatun Ƙur'ani. Saboda in aka saka karatun yarinyar nan Aisha a cikin tashar rediyo na Kano baki ɗaya, sai kaga Kanawa jikinsu ya saduda. Me yasa? Saboda an samu matasa sun shiga da rai da ruhi, ba wai sun shiga don su karasa ba. Saboda haka abin da muke so, a rinka samun mutane masu kishi su je su karanta Arabic and Islamic Studies a cikin jami'o'inmu da FCEs da makamantansu, su je su karanta cikin nishaɗi jama'a. Ko mun fahimta jama'a? Su je su karanta cikin nishaɗi. To amma abin da yake faruwa, zaka je kana karanta Islamic Studies a jami'a ko a FCE, abin takaici na farko da zai riske ka shine me? Sai ka ga malaminka ko Larabci bai iya ba. Don haka ɗaliban da suka yi haya Islam, idan suka tafi FCE ko university za su karanta Islamic Studies, in suka samu wani malami yana ba su wahala, suka fahimci bai iya Larabci ba, don haka zo rubuta jarabawa, dama sai malamin ya ganganci irin yan barazanan nan, ya ce wanda ya ga dama ma zai iya rubuta da Larabci. Idan ɗalibi ya yi haya Islam ya rasa abin da zai rubuta, sai ya ɗauko Wadduha ko Walfajiri kawai, sai ya kwafe ta gaba ɗaya, saboda malamin bai san me aka rubuta ba. Inda ya ga Larabci ya san to wannan ya iya, sai ya bashi 9, sai ya bashi 90, ya samu A mai lafiya, ya wuce da ya bashi wuri a zauna lafiya, asirin shi ya rufu. Dan in ya soke mai, zai zo ya ce, "To malam, yaya na rubuta abu daidai ka soke? Karanta mana." To ba zai iya karanta ba, don haka sai ya bashi A, sai a zauna lafiya. Jama'a, yanzu wannan ba disgrace ba ne? Wannan kunyatuwa ce. Don haka muna son matasa a samu waɗanda zakakurai ne, za ku je ku karanta Musulunci a FCEs da jami'o'i, karatu na nishaɗi, ba wai karatun kun rasa me kuke so ku yi ba. Kuma karatun dan an tuntuɓe ka me kake karanta, za ka ce ina karanta Islamic Studies. Ina fatan mun gane. Ya zama kana da izza, ba girman kai ba, izza jama'a. Saboda matasanmu da dama ba su gane bambancin izza da girman kai ba, shi yasa suke zuwa in suna karatun Islamic Studies din suke wulakantuwa a gaban sauran ɗalibai. Sai ga mutum yana karanta Islamic Studies ko Arabic, sai ga ya je university za a ɗauki lecture, bai goge rigar shi ba, bai gyara jikin shi ba, wai sai ɗauka wai wannan shine tawali'u. A'a, musulmi so ake yayi izza. Ka gyara jikinka, ka kawo hulaka, ka kafa a gaban goshi. Ina fata an gane. Ka taka ƙasa da kyau. Walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakin almunafiqina la yafqahuna la ya'lamuna. Sayyidina Hassan, jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce mishi mutane sun ce kana da girman kai, kuma kakanka ya hana girman kai. Ya ce wallahi ba girman kai bane, izza ce, amma ina zargin masu ce min ina da girman kai da munafunci. Ya ce ina ganin munafukai ne. Sai jawo wannan aya, ya ce ai Allah da manzon Allah da muminai suna da izza, ba sa yadda a latsa su. Kar ka bayyana yadda za a latsa ka. Yanzu dan Allah jama'a, malaman Arabiya da ake ɗauka a firamare su karantar, ba su suka ba da ƙofar rago wadda ake wulaƙanta Musulunci ba?
Misali, malamin da ke karantar da arithmetic da English ya je ya yi Basawa Teachers College, ko kuma ya je ya yi UPE, wato ya je ya yi grade 2, ya zo yana karantarwa. Wannan ya je ya yi Jama'atu College for Arabic and Islamic Studies, ya zo yana karantarwa. Darajarsu ɗaya, albashinsu ɗaya. Amma malamin da ke karantar da arithmetic, in gari ya waye, ya gyara jikin shi, ya ado, ya fesa turare, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zo yana taka ƙasa. Yayin da malamin da zai karantar da Arabiya sai ga ya zo da slippers na wanka, dunduniyar slippers ɗin ta cinye, kafa shi ce ke cike gurin. Sannan ya zo da wandon shi duk ya yi sufurin, wandon kore ne, ita rigar yalo ce, sannan hular shi kuma ja ce, tutar Kenya. Me yasa yara ba za su rena shi ba, jama'a? Dole yara su rena shi, saboda ya buɗe wa kanshi ƙofar wulakanci. Da hakan aka zo aka ce waye yake so ya zama malamin English, kowa zai ɗaga hannu. Waye zai zama malamin Arabi? Sai ka ji yaro ya ce ba ni bane. Kowa sai ce ba shi bane, ba wanda yake so, kyamar malamin Arabi yake. Kuma sai a mai da malamin Arabiya shine discipline master, a sa shi, shi zai rinka dukan yara. Sai ya zama duk laifin da yaro ya, sai a sa malamin Arabi. Wallahi muna primary school, malamin Arabiya mu shi aka sa discipline master. In kai laifi sai a sa ya zane ka, sai kowa ya ƙi jinin shi, kowa sai ya zama baya son shi, saboda kai an mai da kai Azra'ilu misali, ko kuwa ba yadda za a yi ɗalibai su soka ka bugi 'ya'yan Musulmi, ka bugi 'ya'yan Kiristoci, kuma me kake karantawa? Musulunci. Sai su ƙika. Laifin wa kai? Wa kai wa malamin arithmetic laifi, sai kwantar da kai, sai ce malamin Arabi ya zo ya dake ka. Duk wannan sharri ne. Allah madaukakin sarki ya kiyaye.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.